Wannan abe da Fulani suka yi wa Hausawa ko?
Na ji fashin bakin da kuka yi ma innar mu. Wannan ai yanzu kowa dai ya ji innar mu.
Za mu ci gaba da tattaunawa da murna. Yau muna 28, a 27 ga watan 8 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Almaji mai tare da ni da murna. Za mu ɗora akan masallaci da illar zuwan Bahaushe masallacin Fulani. Tafaddali.
مساجد الفلاني يعني دينهم قبل الإسلام هو عبادة البقر الوثنية.
Fulani kafin zuwan addinin Musulunci suna bautar shanu ne. Ina so in nuna wa Hausawa kusan wani abu guda ɗaya. A India ba a bautar saniya fa. Saniya kamar rams. Kun gane? Kamar mu da doguwa. Mu Hausa ba ma bautar doguwa, ba ma bautar inna, mu muna bautar Ubangijin gizagizai. Ubangijin gizagizai shine Ubangijin rana da wata. Shine dai Ubangijin da a yau ɗin nan muke bautawa. Domin shi i rana, shi i wata, Ubangijin da ike bamu numfashi muke sha. In ba numfashi ba mutuwa. To Bahaushe tuni ya san wanda i kamata i bautawa, wanda i bashi iska ike sheƙa. Tun kafin likitoci su zo a duniya su san idan baka sheƙan numfashi ka gama, Bahaushe isan wannan. Za ka ji Bahaushe ya ce, na rantse da wanda numfashi na ike hannunsa. Kaga Ubangiji kenan. Na rantse da Ubangijin gizagizai. Na rantse da Ubangijin rana da wata. To a yau in kai wannan rantsuwar sai a ce kai kafiri ne, kuma rantsuwar wannan ta dace. Wa imana wa ibamu numfashi, na rantse da Ubangijin da ibani numfashin da nake sha. Kaga tsarkakakkiyar rantsuwa ce. To Hausawa ina so ku san wani abu, su Fulani bautar saniyar suke, saniyar ita ce abar bautar su. Su kuma 'yan India saniya rams, kamar yadda nace miki, kamar yadda nace muku, mu muna ce doguwa, doguwa da inna. To rams ne a gurinmu, ba alihohi ba ne. Su ma 'yan India saniya a gurinsu ba abar bauta ba ce, a'a rams ce. To su kuma Fulani saniya ita ce ma abar bauta a gurinsu, ba su yarda da kowanne irin abu su bautawa ba a duniya sai saniya. Ci gaba.
دان فوديو أول مشروع لما دخل أخفى إنهم عندهم هذا الدين وأظهر إنهم هم دخلوا في الإسلام.
Uban ɗan Fodiyo lokacin da suka shigo ƙasar Hausa sai ya ɓoye cewar suna da wannan addinin, sai suka shiga addinin Musulunci. Amma a gaskiyar abin babu wani Bafulatani da ike Musulunci a duk duniya, bautar saniya ce. Amma Bafulatani yana da wani skills wanda duk inda ije ya samu addini zai rikide, zai shiga addinin don i shugabanci. Me isa suke son shugabanci? Don su yi waccan bautar su rufe. Domin in baka da shugabanci baka da ƙarfi. In kana da shugabanci zaka iya abin da wani ba zai iya sanin meye ba, ka kuma rufe da ƙarfin shugabancin nan. Shine sirrin Bafulatani, duk inda yaje yana so shugabanci, kar a gano bautarsa ta saniya, ta ƙahon saniya da ike da kuma jinin ɗan adam da ike sha da kuma naman bani adam da ike ci. Tafaddali.
حتى اسم فولاكو معناه شريعة البقر.
Hatta isin Fulako da suke cewa ana nufin anan shari'a ce ta saniya. Yani shari'a, saniya ita ce take shari'a. Fulako, duk wani Bafulatani ya yarda da Fulako. Tafaddali.
كيف قاموا بإدخال هذا الدين الباطني للمساجد حقت الهوسة؟
Ƙaƙa suka yi suka shigar da addinin nan na bautar saniya. Ƙaƙa suka shigar da shi cikin masallatai, Hausawa ba su kula ba, ba su gane ba. Har yau ɗin kuma Hausa suke bautar wannan saniyar, amma an rufe da sunan addini. Hausawa na da sun ƙoƙari su hana Hausawa sallah a masallacin Fulani. Jiya ma ne muku magana cewar a da Hausawa ba sa sallah a bayan malaman Fulani. Fulani suka ka tirsasa su har aka saka doka duk wanda i sallah a gida a yanka shi. Sarkin yanka za a je a kamo mutum a ce yau baka zo masallaci kai sallah ba, sai a yanka mutum. Amma duk an ɓoye wannan tarihin. Hausawa fa sun sha azaba da sunan addini, ko ba addini bane. In addinin gaskiya ne, dan kai sallah a gida me yasa za a yanka ka? Yanka ne. Kana so baka so dole ka zo kai sallah a bayan Bafulatani. Kai kanka ka san wannan ba sallah ce ta addinin Musulunci ba. Tafaddali.
زرعوا القرون، قرون البقر، ودفنوها في أساسات المساجد الكبرى.
Sun shuka ƙaho na saniya, sun haɗa da jini na Hausawa, sun lulluɓe shi a duk wani fila ta Fulani. Duk wata fila da aka saka, wacce ake saka ta ɗin nan, to a duk wata ƙarƙashin fila akwai ƙaho na saniya da jinin Hausawa a jiki. Me isa suke haka? Za mu ji yanzu. Faddale.
زرعوها في سوكوتو، كاتسينا، زاريا، كانو.
Sun shuka ta a Sokoto da Katsina da Zaria da Kano.
دفنت قرون بقر مع دماء الهوسة والطلاسم في أرض الهوسة.
Sun rufe wannan ƙahon saniya da jinin Hausawa da kuma wasu addu'o'i na shaiɗanu a ƙarƙashin masallatai don a rufe wa Bahaushe baki. Muddin Bahaushe zai zo wannan masallaci, to duk abin da Bafulatani zai wa Bahaushe ba zai iya ce mar komai ba. Ci gaba.
هذه القرون والدماء أصبحت هي اللي تخلي المصلين يصيروا خاضعين للفلاني وما يقدروا يقولوا شيء خلاص.
Wannan ƙahohunan saniya da jini da aka haɗa aka binne a ƙarƙashin kowace fila ta masallatan da Fulani suka gina da kansu a Sokoto, a Katsina, a Zaria, a Kano. A duk waɗannan masallatai, wannan ƙafunfuna da jinin Hausa da aka rufe da wasu addu'o'i na shaiɗanu da suka haɗa, ita ce take barin Bahaushe ba zai iya ce da Bafulatani komai ba. Za ka ji Bafulatani na cewa in ka isa ka yi mana, in ka isa ka yi mana, ai ku matsorata ne. Kuma a gaskiyar abin Bahaushe ba matsoraci ba ne. Wanda wannan asirin bai kama shi ba, baya shiga masallaci, suna kashe Fulanin ai. To amma suwa duk wanda zai shiga masallaci ba zai iya ɗaga makami ya kashe Bafulatani ba. In dai za ka shiga masallacin Fulani. Jama'a kun ji mun ce muku Sokoto, Katsina, Kano da Zaria. Kar ku ce babu fa a Rano ko a Hadeja. Ana raba masalan ƙasar Hausa kamar yadda yake. Sokoto ita ce ta kama Zamfara, ta kama Kebbi. Sokoto ce duka nan. Zaria ita ce ta kama Kaduna, Abuja da dai sauransu. Abin da ikama Katsina. Kano ita ce ta kama Kano, abin da ya shafi duka Jigawa. Don so nake ku gane, kar ku ji an ce garuruwa huɗu, a'a, manya-manyan marakis ake faɗa ko da yaushe a cikin duk abin da za a rubuta, ba sai an faɗi kowane sunan ƙauye ba. Amma Kano ɗin ta shafi Rano, ta shafi Haɗeja, waɗannan garuruwan ta shafi Gaya. Wannan duk garuruwa ne tsofaffi masu malayoyin shekaru a ƙasar Hausa. Tafaddali.
هذه القرون ليست مجرد زينة، بل هي أعمدة طاقة. لا، هذه خلصناها. اثنين، تحريف النية حين يقف الناس في الصلاة، تحريف النية والقبلة. الفلاني حرفوا نية المصلين أو الهوسة، والهوسة ما يدرون.
Fulani sun amfani da asiri. Bahaushe in ya shiga cikin masallacin nan, duka mu musulmi mun sani in ka shiga masallaci abin da zaka fara niyya. Kana shiga cikin masallatan nan baka da ƙudura a kanka, baka da wata niyya. Sallar da limami zai sallah raka'a 20 a sallar asuba ba za ka iya magana ba. Kai bi ne kawai naka. An juya niyyarka da duk wani wannan focus ɗinka an juya shi akan wannan ƙafanfuna na saniya. A wannan lokacin kana cikin mulki da kuma iko da control ɗin Fulani, sai yanda suka ga dama su yi da kai. Za ka ga an ɗauki mace an kai ta masallaci an mata faɗi, ba ta iya ce komai ba saboda wannan ƙafafunan. Inda ba wannan ƙafafunan mace ba za ta yi da a yi mata faɗi a masallaci ba. Tafaddali.
تحريف القبلة، المساجد حقت الفلاني اللي بنوها في يعني مؤخرين عن القبلة شوية بطريقة ما يلاحظوها الناس، لكن المساجد ما هي على القبلة الصحيحة.
Fulani masallatan da suka gina sun kauce ƙibla inda ba za ka iya ganewa ba. A handasar, a injiniyarin ɗin masallacin an kauce ƙibla inda ba za a kalli Makka ba, amma kai da kake sallah a masallacin ko in ka ga masallacin ba za ka iya ganewa ba. Shi yasa duk sallar da za ka yi a bayan Bafulatani a masallacinsa ba ƙibla kake kalla ba, amma kai baka sani ba. Ka Fulani kun cuci Hausawa. Ci gaba.
حين يقف الناس في الصلاة ويظنون أنهم يتوجهون لله، تمر نواياهم عبر تلك البوابة، تروح لقرون البقر وتروح للفلاني، ما تروح لله.
Idan ba Hausa suka tsaya a sahu na sallah, suna ganin kamar sallah za su ta addinin Musulunci, amma babu wannan asiri zai janye musu duk wani tunani da wani imani nasu, za su zamanto muyassarin sai yanda aka yi da su. Niyyar su ba ta wani abu ba ce, niyyar ba ta nan, an janye ta, ana bautar wannan ƙahon, domin wannan ƙaho shi ike bai Fulani ƙarfin mulkin Hausawa. Idan Bahaushe bai je wannan sallar ba, wannan ƙahon, aura ɗin Bahaushe ita take bai wannan ƙahon ƙarfi, da numfashin Bahaushe ita take bai wannan ƙahon ƙarfi. Bafulatani zama yana da ƙarfi yanda ƙahon nan yake ƙarƙashin ƙasa a rufe ba zai iya magana ba, to haka Bahaushe zai zama har abadin abada a ƙarƙashin takalmin Bafulatani. Bahaushe ba zai iya ce uffan ba in dai zai shiga masallaci. Muddin Bahaushe zai shiga masallaci, to duk abin da Fulani za su yi wa Hausa ba su iya ce komai ba. Abu ɗaya kawai za su iya cetar kansu, sai Bahaushe ya daina shiga masallaci. Kuma duk inda Bahaushe yake a duniya, wannan asirin ya shafe shi. Karka ce Bahaushen da yake Najeriya ko Nijar ko Kamaru ko Chad ko Burkina Faso, Bahaushe ko a garin Makka ike, in ka san limamin Makka Bafulatani ne, to kar kai sallah a bayansa. Wannan shine gaskiya. Kuma ko da Bafulatani ko na iri ne, in ka san shine rabaran ko bishan ko fasto, kar ka yadda kai sujjada a gabansa. Ku Kiristoci ba na so in zafafa, domin ku ko da ke alhamdulillah na ga 'yan uwan Kiristoci Hausa sun fara dawowa hanya. To za mu zo kuma dole ne a fitar da ku daga cikin wannan masifar, ba iya 'yan uwan musulmi ba, domin tafiyar ba iya ta musulmi ba ce, muna so kowa ya samu ceto a wannan tafiyar tamu. Faddale.
صحيح، هم يستخدموا الأسحار هذه، يوخروا الهوسة عن المساجد، الأماكن هذه، وفعلا استخدموا السحر حتى الهوسة اللي برا. عشان كذا الهوسة برا لما يقول لهم تيجي ترجعوا بلدكم ما يبغوا.
Hausawa wanda suke ƙasashen waje, wannan asiri ya shafe su. Shi yasa yawancin Hausawa wanda suke ƙasashen waje, in aka ce ku je ku ƙasar Hausa ziyara, ba sa so, tun ma ba wanda suke ƙasashen Larabawa ba. Za ga ba sa so, ba sa son zancen aje ƙasar Hausa, ba sa so, ba sa so su dawo. Wai ba so ne ba sai ba, a'a, wannan asiri mu muke cutar ƴan uwanmu. Duk inda Bahaushe yake a waje yake tsoron dawowa ƙasar Hausa, to mu ne muke cutarsa. Zaman mu a masallatan Fulani, bin ba Fulatani sallah, a kuma kowanne, ko da a fili ne ba a masallaci ba, ka san wannan ba Fulatani ne, to kar kai sallah a bayansa. A cikin sharuɗan da asirin Fulani ba zai karye ba, muddin ba Fulatani iya da sallah a bayan Bahaushe, to asirin nan ya karye. Dan Allah ku zuba ido, ku tambayi ba Fulatani zai sallah a bayan Bahaushe, zai ce no way, ba wai addini ba ne. A ran da Bafulatani sallah a bayan Bahaushe, a ran nan wannan sirrin nasu ya karye. Yasa har abadan abada Bahaushe ba zai taɓa sallah, Bafulatani ba zai taɓa sallah a bayan Bahaushe ba. Faddale.
الطاقة القوية الروحية للهوسة للجموع تسحب وتوجه كقربان لآلهة فولاكو.
Wannan ƙarfi na Bahaushe da aka san shi da shi, Allah ya halicci Bahaushe ƙaƙƙarfan mutum ne, mutum ne mai aiki, mutum ne mai juriya, mutum ne mai fasaha, mutum ne mai ƙere-ƙere, saƙe-saƙe. Ku duba ku gine-ginen Hausawa, akwai ganuwa ta shekara 5,000 a tsaye. Ku duba ku ga ganuwar Kano, ku ga hasumiyar Gobarau. To duk wannan energy ɗin na Bahaushe, a ran da ka tsaya a bayan Bafulatani, to Bafulatani zai janye maka wannan energy ɗin. Ka fito daga masallaci ba daraja, ba mutunci, ba wannan energy ɗin. Za ka zamanto ilimi ko sana'arka ba za ka samu ba. Talauci zai yaɗu a cikin ƙabilar Hausa, da talauci, da baƙin ciki, da jahilci zai yaɗu, saboda mu ne muke ba da wannan energy ɗin a masallatai. A ran da Hausa suka daina zuwa masallatai, talauci zai fice a ƙasar Hausa, domin ƙasar Hausa Allah ya mata arziki. Amma ku da za ku samu fasaha da za ku je ku yi farauta, ko ku yi ƙira, ko ku yi saƙa, ko ku yi dukanci, ko ku yi wanzanci, ko ku yi rini, ko ku yi bugu, ko ku yi saƙe-saƙe da sassaƙe-sassaƙe, ba za ku iya wannan ba, domin kuna sallah a bayan malaman Fulani. Da kaɗan da kaɗan duk wata sana'a ta ku ta mutu, saboda ba ku da energy a jikinku, ba ku da ƙarfin da za ku iya wannan, domin duk wani ƙarfi na fasaha na ƙwaƙwalenku, na jikinku, wannan ƙahon na saniya da jinin 'ya'yanku da mahaifa Da ake ɗaukowa ta matanku a asibiti in aka haihu. Fulani suna da ejan, duk inda mace ta shiga za ta haihu, in aka san tabbas Bahaushiya ce, to akwai mai kula da tana haihuwa, za a ɗauke mahaifar da sauri, za a je a kai wa Fulani, a je a gurguje a gurguje a binne ta a masallaci. Yadda aka binne mahaifiyar nan ba ta iya magana ba, haka kuma ba ku iya magana a cikin masallatai ba. Asiri ne na rufe baki. To wannan duk na rufe bakin nan mun buɗe. Wanne ne ba mu buɗe ba? Wanda sai kun daina sa goshinku a ƙar a bayan Bafulatani, sai kun daina sahu, Bafulatani ice Allahu akbar, ku ce Allahu akbar, Bafulatani ice Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. A ran da kuka daina wannan, ƙaryar Fulani ta ƙare. Duk inda Bahaushe yake a duniya, a ran da ka ce ba za ka yi sallah a bayan Bafulatani ba, duk Fulanin duniya sun shiga uku, sun zama abin tausayi a duniya. Dan Allah ku gwada ku gani ƴaƴanmu. Tafaddale.
أنا متأكدة يعرفون في حاجة اسمها سحر السلالة، اللي يسوي السحر هذا يعني قبيلة كاملة ممكن يسوي لها السحر، اللي هي عند النساء يعملوا لهم تعطيل في الزواج، في الرزق، في الولادة، وفي أشياء كثير. فنشوف الحالات تتكرر من جيل لجيل.
Kowa ya san asiri da ake yi wa ƙabila, daga iyaye zuwa kakanni, daga kakanni zuwa iyaye zuwa ƴaƴaye zuwa jikoki zuwa tattaɓa kunne zuwa Wannan shine asirin da Fulani suka yi wa Hausawa. Duk inda Bahaushe yake a duniya, za ka ga akwai damuwa da gardama wani sa'in a haihuwa, da kuma rashin aure da wuri. Namijin ne kaga kamar zai aure ifasa, in mace ce kaga kamar za ta yi aure ta fasa, ko kuma in ta yi auren auren ya mutu, ta shan wuya, a cikin wuya, a cikin haƙuri, duk rayuwar ta dole ta yi haƙuri, ta yi juriya. Kaga irin albarka da Allah ya bai Bahaushe. Bahaushe ta shekara 50 tana jinin al'ada, in Allah ba ta haihuwa ta haihu, amma kaga babu kwanciyar hankali a gurin ta. Mace Bahaushe a cikin azaba da bala'i take. Me isa? Saboda wannan mahaifiyar. ‘Ya'ya maza a cikin ruɗuwa da ƙasƙanci da wulaƙanci da neman ƙabila ba tasu ba su aura. Duk wannan asirin da aka yi musu ne. Me isa? Saboda mahaifarsu da aka haife su an ɗauka an binne ta. Yawancin ku za ku ce to ai mu ba a Najeriya aka haife mu ba. Ai asirin na duk ƙabilar Hausa ne, ƙabilar aka yi wa gaba ɗaya. Ku fahimci wannan. Tafaddale.
ثلاثة، القناع الديني. الأئمة والدعاة يرفعون الآيات والأحاديث.
Abu na huɗu kuma shine na ƙarshe domin na gaji, shine wani mask da suka sa a fuskarsu suka rufe. Za su yi ƙaryar addini, musulunci, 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 amma fa a cikin musulunci suna rarraba kan al'umma. Kamar misali zan muku, a nan a Najeriya za ku ga akwai 'yan izala, shugaban izala ɗin Bafulatani ne. Akwai ɗan Tijjaniya, shugaban Tijjaniya ɗin Bafulatani ne. Akwai ɗan Ƙadiriya, shugaban Ƙadiriyar Bafulatani ne. Akwai ɗan Shi'a, shugaban 'yan Shi'ar Bafulatani ne. A izalar ma ta rabu biyu kuma duk dai Fulani ne. Akwai ma Ƙur'ani, shugaban wannan Ƙur'ani ɗin Bafulatani ne. Boko Haram ta tsine, dukkan Fulani ne. Abin da zai ba ku mamaki, wa'annan gaba ɗayansu za su iya zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. 'Yan Shi'a za su iya zagin Umar bin Khattab radiyallahu an, da Aisha Ummul Mu'minin, da Uthman bin Affan radiyallahu an, da manya-manyan sahabbai. Kun gane? Amma ba za su zagi ɗan Fodiyo ba. Dan Allah, wa ifi daraja, wa'annan sahabban da wannan tsarkakakkiyar macen ko kuwa ɗan Fodiyo? Za su iya zagin Ibn Taimiyya da Abdul Wahab, amma ba su zagi ɗan Fodiyo ba. Ibn Taimiyya da Abdul Wahab a tarihinsu ba su taɓa afka wani gari sun kashe ko dabba ba, bayan Allah ne, amma za a zage su, amma ba za a zagi ɗan Fodiyo ba. Za a iya zagin Abdulkadir Jelani wanda bai taɓa zuwa Najeriya ba, bai taɓa cutar da Bahaushe ba, bai taɓa zaluntar kowa ba, amma ba su zagi ɗan Fodiyo ba. Za su iya zagin Ahmadu Tijjani wanda bai taɓa zuwa ya kashe mutum, ya karɓe masarauta ko ya ɗebi mata ya kai masallaci ya faɗi da su ba, amma za su iya zagin sa, amma ba su iya zagin ɗan Fodiyo ba. To ni abin da nake so ana, kamar Ƙur'anin za su iya zagin hadisai, Sahih al-Bukhari wal Muslim, za su iya zagar su, amma ba su iya zagin ɗan Fodiyo ba.
Wannan ƙalubale nake faɗa Hausawa a ƙarshen wannan audio nawa. Idan kun tunani, ku san ba addinin Musulunci ake a ƙasar Hausa ba. Ku ceci kanku, ku ceci kanku, ku ceci kanku, ku fice daga masallatai. Duk wanda iji wannan audio, ka ji tsoron Allah, ku ji tsoron manzon Allah, ku ji tsoron ranar haɗuwarku da Ubangiji. Da ba ku san gaskiya ba, yau muna faɗar wannan gaskiya. Idan Fulani suka ji wannan magana tawa, in kun isa ku fito ku ƙalubalance ni, ku doka ni a kotu. Kuka doka ni a kotu, a zo a ruguje duk masallatan da kuka gina a ƙarƙashin fila ɗin. In ba a samu wannan abubuwan da muka faɗa, ƙahon saniya da jinin Hausawa da wasu abubuwa da kuka yi na ku rufe bakin Bahaushe ba zai iya magana ba, wanda in dai zai je i ɗora goshinsa a ƙar ibi ba Fulatani, to haka zai zama ƙasƙantacce a gurin ku. A zo a fashe, in ba a samu ba a harbe ni nan take a gurin. Sokoto, abin da ya shafi Kebbi da Zamfara. Zaria, abin da ya shafi Katsina da gefe na ƙasar Hausa. Kano, abin da ya shafi Jigawa. Haɗeja, Rano, Gaya. Duk wani masallaci da kuka gina, ina fata ku doka ni a kotu, wannan odiyon ya zama hujja a kaina. Idan aka ruguje waɗannan masallatan kaf ba a samu komai ba, a harbe ni. Ai min tsirara, ai min a kashe ni kisa na wulaƙanci, domin na san abin da nake faɗa. In kuma kuka yi shiru don ku cuci Hausawa, za mu ci gaba da tona muku asiri. Wannan kaɗan ne abin da muka kawo.
تكملة حق هذا بس، يعني هي كلمتين، أنا بس قريتها. الآيات والأحاديث اللي يرفعوها، لكن هذه الآيات والأحاديث محملة بالسحر وجواها داخلها طلاسم، الناس ما تنتبه.
Wannan hadisi da aya da suke jawo muku ita, a ciki akwai sihiri a malmalkwaɗe a jiki wanda ba za ku iya gane ba. Hausawa, ko kun san akwai kiran sallah? Allahu akbar, Allahu akbar. Ko kun san wannan ana saka asiri a ciki don gaba ɗaya 'yan garin zamanto sun zama bayi a gurin waɗannan ƙabilar ta Fulani? Wannan za mu kawo muku, kuma duk wanda isan tarihi na sihirce-sihirce da amfani da addinin Musulunci a cutar da al'umma, da amfani da Alƙur'ani a cutar da al'umma, da amfani da kiran sallah a cutar da al'umma, na san za ku ce tabbas wannan abu gaskiya ne.
يلا هذا الأخير منها. كلمة الله عندهم غطاء، أما وجهتها وأصلها الباطني يعني الثور أو البقر المقدس، يعني الله عندهم هو البقر أو الثور إلههم.
بس يكفي please. Wannan ita ce magana ta ƙarshe. Kalmar Allah a gurin Fulani, a fili za ce muku Allah, amma Allahn da suke nufi shine ita ce saniya. Kalmar Allah ita ce ƙahon saniya wanda jinin Hausawa a duk shekara ake lulluɓe shi, ake jaddada shi. Na san za ku ce min to ta ƙaƙa ake ƙwaƙwalewa fila kuma a zuba jini bayan ga siminti, ga DPC, ga dutsuna manya-manya. A'a, duk masallacin da kuka sani akwai top secret wanda ba wanda ya isa ya san wannan abin sai ba Fulatani. Ina fata Fulani, wannan ƙalubale da na baku za mu haɗu da ni da ku. Amma bi sharaɗi ku tabbatar a shirye kuke ku ruguje waɗannan masallatan. A duba a ga fila-fila ɗinsu. Ba ku ce a'a tana ƙarya ba, a'a ƙarya ga hujjoji na nan. A ruguje masallatan da duk kuka yi. Akwai wani sabon masallaci an yi shi a Sokoto. Wanda ya bada umarni a kashe matar shugaban ƙasa shine limamin masallacin. Kwanan nan aka yi shi a Sokoto. Kwanan nan wanda aka ba shi limancin gurin sai da aka biya mar kuɗin aikin haji, ije aikin haji idawo. Sannan aka ba shi limancin. A je a wannan masallacin a ruguje shi. Gwamnan Sokoto na yanzu shi yi shi. ‘Ya'ya nawa aka binne a ƙarƙashin wannan masallacin? Wannan so nake su a Fulani Su ƙalubalance ni kawai. Ni akwai abubuwa da yawa wanda nake so Fulani ku ƙalubalance ni. Wanda ice a kashe matar shugaban ƙasa arniya ce, kafura ce, shine limamin masallacin. Shine limamin masallacin kai tsaye.
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.
Ina fata Hausa za ku tuna wannan maganar. Mu kwana lafiya.